Jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani. Kun san dama an ce naka shine na bata ka. Yawa, wani bai ganin laifin ka ba sai naka ya gani tukuna wani zai dora kai. Bidiyon nan kila zai yi tsayi, saboda haka ku gyara zama. Ina so in yi magana da mutane na ne, kuma magana da nake so in yi na dan buran uban da ya tashi ko yar buran uban da ta tashi ta gaya mini ba daidai ba. Wallahi tallahi in kun ce kula zan ce as. Kwana biyu da na ce bari in huta in yi bacci. Kuma dole ne ma in yi magana saboda maganan nan ya kun san duk inda an ce mata mata ina na wurin. Magana nan ya shafi wata mace da wasu 'yan iska shegu. Zan fara da mutanen da ake amfani da ku tukuna. Ku ana amfani da ku 'yan araka sarki a sha kiɗa. Nyu, ai Iman Suleiman bata yi komai ba, ai Iman Suleiman bata amfane mu ba. Uban wani ne ya sa ta wurin. Na je makarantar da ta je ku ne kun kai ta. Ta yi zaɓe ne da an kai ta gurin da tana nan. Da za ku dinga magana wa bata yi komai ba, bata da amfani a Nasarawa State. Mukaminta na state ne, mukaminta na federal ne. Ku duk inda ba za ku ci ne ba, ku bai muku amfani. To wallahi tallahi Allah da ya sa ta wurin shine kadai zai fitar da ita. Ku ji mun fa, matan da ta fara ma tukuna an ce me ta fara yi? Kun san ma ina ne ta fara yi aiki? Ta fara yi aiki a Aegis. Daga Aegis tukuna an ce ta tafi Turai, ta je ta yi aiki a Turai, tukuna ta sake dawo. Kun san ma ta yi SA na wani minista, ina ga ko akan ilimi ne a baya. Banda haka, uban ku ne ya mata aiki a NAPTIP. Da an daga ta daga wurin an kai ta minista, kun san ta yi ministan police affairs, tukuna ma an bata wannan mukamin. Yan iska, yan buran uba, da yake abincin ba gidan ku ni ba, ni ban san ta ba, na san yan gidansu, yes, na san familin su, yes, yar Nasarawa State ce, yar Kefi ce, amma abu bai kawo ni kusa da ita ba, saboda haka ba zai sa in yi shiru in ji mutane na maganan da ba daidai ba. Taron da take ta zuwa tana tallafawa, ai ta an faɗa yawancin ministries ba wai akwai kuɗi ne ba, amma tana zuwa duk inda taro yake, duk inda za a shugabanci mata, duk inda mata suke, duk inda za a tallafa ma mata, tana na wurin saboda bata kaushi Nasarawa State ba. In ba ta da ƙarfin shi ba, za ku ne za ku kawo Nasarawa State. Habba, me yasa mutane suke hakan nan? To wallahi tallahi da irin abubuwan da matan nan ta yi, mutane na nan da yawa suna yi bacci, ku da kuna nan a jihar da shekarunku, menene kuka kawo? Dan Allah dan Annabi, ni maganan nan ba wai ina so in menene in zagi wanne ba, amma wani lokaci ban ga laifin ku ba, ina ganin laifin waɗanda suke yada maganan da kuke yi ne. Mutanen da suke yada maganan banzan da kuke yi su ne nake ganin laifin su. A shekarun ku ku samu ku tallafa ma naku, ku yanda za a lalata ku kuma yan office ɗinta an yi amfani da ku. Miu, welfare, welfare, menene menene kuna ta yi. Wallahi tallahi mutanen Nasarawa, saboda ku ne kuka kururuta wutan abin nan. Ita bata ci ba za ta ba ku taya ne ne. Wallahi tallahi ku yi a hankali, matan nan ta fi ƙarfin ku, inda ta tafi yawancin ku ba ku isa ku taka shi ba, kuma abin da Allah ya ce sai ka zama, ko ana ha maza ha mata, wallahi tallahi sai ka zama. Ana tafi ana tafi, bata sake yi baya ba. Minista ce wallahi, kuma ba uban da ya isa ya cire ta sai wanda ya saka ta. Ko shi Tinubun bai sai ya cire ta ba, sai Allah ya yi zai cire ta tukunna. Yan iska, yan buran uba, kuma na ji kula nan gurin zan ce a suna magana nan directly da yan Nasarawa ne, saboda ku ne kuka kururuta wannan abin. Ku kuma an ziga ku, an yi amfani da ku, yan banga, kun je, to ku cire ta. Na ce ku cire ta. Ina faɗa a nan wanda ya ji ni ya sani, wanda ya tsargu da shi ne ina yi. Ba uban da ya isa ya cire ta kujerar nan sai Allah ya yi. Ko Tinubu da ya saka ta Allah ne ya sa zai sa ta, kuma bai isa ya cire ta ba sai Allah ya cire ta. Iman Suleiman, na karya miki dan kwali, na sake na miki, ina ce wani bayani ne, ni ban bin yan siyasa, ban zuwa office ɗin kowa idan ba abu ne ya kai ni office ɗin mutum ba. So ni ba ma taɓa kai kuka tuhume ni ma ministry ma ban san inda yake ba. Ina zaune daga inda nake zan iya yi magana kuma zai kai min duk inda nake so. So wanda zai bani ansa ya fito ya bani ansa. Iman Suleiman ta fi ƙarfin ku yawa. Kai!